Koyi da manzon Allah shine mafita, alaihi salatu wassalam. A cikin bayani dangane ga koyi ga Annabi alaihi salatu wassalam shine mafita, mun ɗauko yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake gudanar da rayuwarsa tsakaninsa da iyalansa, wanda a cikin wannan irin rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun samu kulawa da iyali suke samu ta ɓangaren tarbiyyarsu da addininsu da mu'amalarsu da jin daɗinsu da walwalarsu, da yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake daɗaɗa musu a rayuwa, da yake kula da mutuncinsu, yake ba su cikakken lokaci, yake tausaya musu, yake kuma jansu a jiki, kuma yake kau da kai daga kurakuransu da gazawarsu irin na mata, da kuma yadda yake mu'amala da su a matsayinsu na cikakken miji wanda ya san haƙƙin mata, da kuma yadda yake tarbiyyantar da su, da kuma yadda yake mu'amala da su ta zamantakewa ta yau da gobe. Mun yi bayani a wancan shiri yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake nuna ƙauna da soyayya wato ga iyalansa. A wata rana an tambayi Annabi alaihi salatu, hadisin Amr bin al-As, ayyun nasu ahabbu ilaik, wa ka fi so a cikin mutane? Qala Aishatu. Qultu wa minar rijali? Qala abuha. Wa ka fi so a cikin ma abin nan wato mutane? Hadisin Bukhari mai lamba ta 3662 da Muslim mai lamba ta 2384, cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya wato ainihin bayyana ƙaunarsa da soyayyarsa ga ainihin wato iyalinsa. Har ma wasu idan sun ga wasu abubuwa daga rayuwan Turawa guda uku yakan burge su, shine Bature ya wa matarsa kiss, ya rungume ta, kuma ya ce mata "I love you." Sannan na uku, in za zo gaishe da mutane sai ya fara gaishe da mata "ladies", sannan ya ce "and gentlemen". Sannan kuma ya zo shiga mota sai ya fara buɗe mata mota ta shiga sannan ya shiga. Wannan abu yana burge mutane. To amma mun samu wasu abubuwa guda 10 da suke a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka fi waɗannan ƙayatarwa. Shi mun yi bayanin ɗaya cewa Annabi alaihi salatu wasalam idan ya tashi da safe bayan ya gama azkar, ya gama sallah asuba ya yi azkar, abin da yake farawa da shi shine zagayawa domin ya je ya gaisa da wato iyalansa ko ya gaisa da matansa. Shine abu na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi kullum, sai ya je ya gaisa da iyalansa da safe, tunda shi ba shi da wata turaka tasa da za a ce a nan yake sai an zo an gaishe shi. Da haka shi yake bin ɗakunan su, da haka shi yake zuwa yake ganin yadda suka tashi lafiya da kuma yadda suke, suna jin daɗin haka kuma suna yaba haka kuma suna farin ciki da haka. Sannan abu na biyu, zai je da yamma ya ƙara duba lafiyarsu, har kuma ya zauna ya mu'amala hira da su. Sannan kuma da daddare zai tara su a gurin wacce take da kwana a gaisa. Duk mun yi bayanin waɗannan. Sannan kuma mun yi bayani yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya nuna halacci da ƙauna da soyayya musamman ga tsohuwar matarsa na Khadija, yadda ya nuna mata tausayi, ya nuna mata ƙauna, ya nuna mata farin ciki da ita, ya kuma nuna mata halasci. Ko bayan rasuwarta Annabi alaihi salatu wasalam yakan ambace ta da alkhairi, yakan ambaci ƴan uwanta da alkhairi, yakan girmama ƙawayenta da danginta da ƴan uwanta, har ma yakan sa a yanka rago a rarrabawa ƙawayen na Khadija saboda wannan wato zama da aka yi na halasci. Domin ce wannan abu ne yasa Nana Aisha ta ce ban taɓa yin kishi da wata mata irin yadda na yi kishi da Khadija ba, amma ni da kaina na sallama, na yadda, na amince, na gamsu cewa Khadija ba abokiyar kishi ba ce. Khadija ta shige duk yadda ake zato, ta shige duk yadda ake tsammani, ta shige duk yadda ake gani, domin ta kai matsayin da Allah ta'ala ya aiko ya ce a gaishe ta kuma ya mata bushara da katafaren gida a cikin aljanna. Haka Nana Aisha ta ce ni na daina wato kishi da ita, kuma ta ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa guda biyar a kanta. Bayan ta faɗi kushe a kanta guda biyar, Annabi alaihi salatu wasallam ya amsa mata da abubuwa guda biyar wanda ita da kanta ta ce ta sallama, ta gamsu, ta yadda cewa wato ainihin ba za ta sake wato nuna kishi ko wata damuwa ga abin da ya shafi janibin Nana Khadija ba. Wannan kaɗai ya isa wato ya nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake riƙe halasci. Hadisin Anas dan Malik wanda Imam Bukhari ya a cikin Al-Adab al-Mufrad yana cewa izhabu ila fulanati, ku tafi wajen wace, fa innaha kanat sadiqaka Khadija, kanat sadiqata Khadija, ku je ku gaishe ta, kawar Khadija ce. Izhabu bihi ila baiti fulana fa inna kanat tuhibbu Khadija. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a yanka rago a wato rarraba naman, ya ce ku kai ma wance, kawar Khadija ce, ku kai ma wance, tana ƙaunar Khadija. Wato ba Khadija ba, ba ƴan uwan Khadija ba, ba ƙawayen Khadija ba, in kina ƙaunar Khadija ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyautata miki, yana saka miki da alheri sakamakon kawai kina ƙaunar Khadija. To wannan duk yana nuna mana kamar da malamai suka ce wa fi haza Kullihi dalilun li husnil ahad. Wannan duk yana nuna mana yadda ake da kyakkyawan halasci na cika alkawari, wa hibzil wudd, da kuma kiyaye ƙauna. Mai ƙaunarka, mai son ka, ka kiyaye ƙaunar, ka kiyaye wannan. Wa ri'ayatu hurmati sahib, da kuma kiyaye alfarmar aboki wanda kuka daɗe kuna gwagwarmaya, kuka daɗe kuna wahala tare da shi. Kada ka kyamaci tsohuwar matarka, ko ki kyamaci tsohon mijinki, ko ki juya mijinki baya lokacin da ya rasa kuɗi, ko ya rasa lafiya, ko ya rasa lokaci. Ka juya matarka baya lokacin da ƙuruciya ta ƙare, ko kyau ya ƙare, ko lafiya ta ƙare, ko kuma wato jin daɗi ya ƙare. To ka tuna lokacin da ka aure ta, ka kuma ga cewa duk wani abin ta ƙarar da shi ne a gidanka. A gidanka lafiyarta ta ƙare, a gidanka ƙarfinta ya ƙare, a gidanka ƙuruciyarta ya ƙare, a gidanka komai nata ya ƙare, ta zagwanye, ta yi tamoji tamoji, ta tsufa. To ya kamata ka nuna mata husnul ahdi minal iman, wato kyakkyawan halasci da riƙo da riƙen alƙawari, da kuma wannan yana kyakkyawan halacci. Wal ashiri fi hayati wafati, da kuma nuna abokin zama cewa kai ɗan halal ne a rayuwa da ko bayan mutuwa. Wa kiramu ahli zalika sahib, da kuma ma'abota ko abokai ko ƴan uwa ko dangi ko masoya ko masu ƙauna ko maƙota, kai ko da suna ka ji na irin wanda kake ƙauna, za ka ji daɗi a ranka saboda kawai ka ji sunan shi. Yasa za ka ga a iyayenmu in aka ce ai sai ce mai sunan babana ne, ko mai sunan kakana ne, ko mai sunan matata ne, ko mai sunan ɗan uwana ne, ko mai sunan babata ne. Sai kaga ana girmama wannan sunan saboda kawai wato sunan mahaifiyarsa ne ko sunan wato babarsa ne. Wata rama aka ce wa in kana lizbahu shata, Annabi alaihi sai kisa a yanka masa tunkiya ko akuya ko rago, fa ya tabba'u biha sada'ika Khadija, ya sa a raba wa ƙawayen Khadija, ya sa kawai a yanka rago domin a wadata ƙawayen na Khadija da wannan. Haba yan uwa, ina muke da irin wannan halaye da manzon Allah ya koya mana a cikin ƙauna da soyayya da riƙe mutuncin juna? Dan mutum ya mutu ko ya tsufa ko ya talauce ko ya tsiyace ko ya ritaya ko ya rasa, ba yana nufin a juya masa baya ba. Wato wannan wato ya nuna mana irin halasci da nan. Wa in kana yazbahu shata wa yuhdi fi khilaliha min hama yasa'uhunna. Annabi alaihi salatu wasalam yakan sa a yanka masa tunkiya ko yanka tunkiya, ya kuma raba naman zuwa ga ƙawaye na Khadija abin da zai ishe su ko iyalwace su ko kuma ya gamsar da su. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana wannan wato yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wa inna husnal ahdi minal iman, wato kyakkyawan halasci da a cika alkawari da juna yana daga cikin wato kyakkyawan imani da kuma gaskiya a cikin soyayya, a cikin ƙauna. To haka nan kuma za mu ga akwai inda ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni qad ruziqtu hubbaha, kai fa ni arziki ma aka yi min na ƙaunata. Wato ƙauna ma arziki ne, mai ƙaunarka kawai arziki ne. Dan wani ko duniyar nan zaka bashi ba zai so ka ba, wani kuma ko duniyar nan zaka hana shi ba zai ƙi ka ba. Saboda ita da soyayya da kake ƙani da ƙiyayya wani abu ne da Allah yake sawa mutum ya ji yana son wani ko ya ji yana ƙin wani, sai kuma ƙaunar ta zama ta zauna, wata kuma ƙiyayya kaga ta zauna, sai ai ta tafiya haka, kana da maƙiya kana da masoya, kuma ba yadda za ka yi. Wasu lokutan ka iya juya maƙiyan nan su koma masoya, ko kuma ka juya masoyan nan su koma maƙiya. Wani ko me za ka yi shi masoyinka ne kawai zai baka uzuri, wani kuma ko me za ka yi shi maƙiyinka ne kawai ba zai baka uzuri ba. In ma babarka za ka yanka ka bashi sai ya ce baka sa gishiri ba. Ƙarshe dai kenan ka kashe babarka ka yanka ka ɗauki naman ka bashi sai ya ce ba gishiri saboda tsabar ƙiyayya. So ba abin da za ka yi ka burge maƙiyinka in ƙiyayya ta yi nisa, kamar yadda ba yadda za ka yi ka fusata masoyinka in soyayya ta yi nisa. Za ka ce hubbuka shay yu'mi wa yusum, ƙaunarka in ta yawa ga abu takan makantar da kai, ta kuruntar da kai, baka jin wato abin da yake na kuskure ko baka gani. Saboda haka soyayya abu ne mai kyau, duk da tana da iyaka, tana da limit, ba soyayya Allah ta'ala da ba ta da iyaka, ba ta da limit ba. To haka nan kuma ya kamata duk mu so abin da Allah yake so, mu so manzo Allah saboda Allah yana son sa, mu so sahabbai, mu so Ahlul Baiti, mu so annabawa, mu so mutanen arziki da mutanen kirki saboda son su ga Allah da kuma son da Allah yake yi musu. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To sannan kuma in muka duba halin da muke ciki yanzu, muka auna da wannan hadisi na Nana Khadija, yadda Annabi alaihi salam ya nuna mata halasci, ko mu auna da yadda muke yanzu, za mu ga cewa yanzu da yawa daga cikin mazaje sukan wato yi wa matansu butulci. Da yawa daga cikin mata sukan yi wa mazansu butulci. Mu ce duka ba, akwai mata masu cika alkawari, masu halacci, waɗanda ba sa yi wa mazansu butulci. Haka nan akwai mata da ba sa yi wa mazansu butulci, akwai mazan da ba sa yi wa matansu butulci.
Shi butulci ana gane shi ne idan an samu canjin rayuwa. Canjin rayuwa ta iya ta canjin sama ko canjin ƙasa. In an yi canjin sama ga miji, to a nan ne ake jarabtarsa shi kuma. Ita kuma mata an yi canjin ƙasa ana ake jarabtarta. Me misali, kana da kuɗi, kana da arziki, kana da wadata, ka je ka auro mace, ka kashe kuɗin, ka kashe wadatar, ta yi wa ma ruwan kuɗin ne sa aka ce ana son ka. Sai da ka zo ana zaman cin daɗi, ga manyan gidaje, ga manyan motoci, ga kaya na alfarma, ga set set na kaza, set set na kaza, sai Allah ya kawo jarrabawa, duk waɗannan kayan suka ƙare. Ka dawo talaka. To wannan mata an jarabce ta. Da ta auri mai kuɗi ne, ta auri mai wadata, ta saba sa manyan kaya, ta shiga manyan motoci, ta saba gida a cikin manyan ɗakuna masu AC, ba a kashe inji awa 24 ana cikin AC. Ga firji cike da kaya, ga sito cike da kaji da kayan ci da kayan sha na zamani, a tafi London, a tafi Turai, a tafi Umara, a tafi Hajji, a sa gwalagwalai. Sai aka Allah ka jarraba a hankali a hankali waɗannan abubuwan suna ƙarewa, suna ƙarewa, suna ƙarewa, har aka zo wato ma aka faɗa gidan haya, ko kuma ma aka tsiyace gaba ɗaya, ko ma aka rasa yadda za a yi rayuwa. To a lokacin kaga ita wannan mata an jarabce ta domin a nuna ita kuma shin za ta zauna da kai a matsayin da mai wadata ne yanzu ka tsiyace, za ta zauna da kai ko ba ta zauna da kai ba, za ta yi haƙuri da kai ko ba ta yi haƙuri da kai ba, za ta gamsu ko ba za ta gamsu ba, ko za ta nemi canji ta ce ita gaskiya ba ta auri mutsiyaci ba ko ba ta zauna cikin tsiya ba. Kuma an sha samun matan da suke nuna halasci a irin wannan hali, ta ce kaga mai gida, wallahi ni ko da ka zo min da arziki, ka zo min da wadata, ka zo min da samu, ka zo min da akwai, wallahi ba akwai ɗinka ko wadata ka ko samun ka ne sa na aure ka ba. Ni na aure ka dai saboda Allah. Tun yanzu Allah ya jarabce ka babu, kakka damu, mu ci gaba da rayuwa, Allah ta'ala ci gaba da taimaka mana. To wata mata za ta gaya ma, ko za ce gaskiya Alhaji, ni fa ba matar wahala ba ce, ni da mata arziki ce, ni dama gaskiya rarrafan tayil ce, wato birgimar kafet kuma wankan baho. Saboda haka ni gidanmu ba a ɗauke wuta, ba a ɗauke ruwa, a AC muka girma, a cikin jaɗi muka girma, tunda Allah ya sa ka tsiyace ina ga a yi haƙuri, ka je ka nemi daidai da kai, ni ma in je in ƙara neman daidai da ni. Akwai wacce za ta yi ma haka, kuma an samu da yawa matan da suka juya mazansu baya suka dinga kawo laifinsu suna faɗa don a raba su saboda sun ga sun tsiyace. Akwai wani wanda ma ya taɓa bugo min ya nemi shawara ta cewa matarsa yana cikin wadata da samu da arziki, komai na duniyan nan wanda ɗan adam yake samu daidai gwargwado Allah ya bashi. A haka ya aure, suka zauna suka ji daɗi tare, sai daga baya Allah ya kawo masa jarrabawa. Tun ana rage tsawo, ma'ana a sai da babban gida a sai ƙarami, a sai da babban mota a sai ƙarama, har aka zo ma aka siyar aka koma haya. Tun ana tafiya a mota ma garau garau har aka dawo ana tafiya a ƙasa. Wannan mata ta ga cewa kamar fa mai gidanta ya riga ya tarar da ƙasa, ya zama ground zero. Da haka a zatenta ba za a ƙara samun wadata ba. Wanda duk ya ba su ko ya taimake su suka yi arziki duk sun juya masa baya, abokansa duk suka canza mu'amala da shi. Ya ci gaba da haƙuri haka, ita matar ta kasa haƙuri. Ta ce ita gaskiya ba ta iya zama cikin wahala ba. Ya yi ta lallashin ta, ya ta ba ta haƙuri, ta ƙi juriya, ta ce sai dai a rabu. Ya ce to shikenan, tunda kin matsa sai an rabu, a rabun. Aka rabu, ta tafi gida. Yana nan cikin wannan hali yana yawonsa a ƙasa, je dan ya buga bugansa ya tafi can inda ya sani a ɗan yi gaisuwa a ɗan kana a baba shi a yi cefane. Kawai sai ya ga wata mota jeep ta tsaya a gabansa, ya ga an sauke gilas. Ah, wane ne? Ya mamaki aka yi wannan ya san shi. Sai ce ai ni ɗin nan da ka gani mun taɓa mu'amala da kai a Lagos wasu lokuta can shekarun baya. Ka taimake ni ka mun, kai ne yanzu Allah ya jarrabce ka haka? Ya ce wallahi Alhaji ka gani. Ce to ba komai, shigo mota. Suka je, ya je fara gaya masa halin da yake ciki, ya fara sai ma gida, ya fara ya dawo ya sai masa mota. Sannan ya ce zai dawo da shi yanzu su ci gaba da harka. To kuma harka ta dawo, wannan mata a hankali ta ji labari cewa mai gida fa ya tashi. Da mai gida kai ƙasa yanzu ya zaburo. To kuma ta ga arziki ya dawo, an ci gaba da hulɗa da mu'amala, sai kuma wata za tana ba da haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne. To shi ne yake neman shawara ta cewa ya kamata ya yarda sharrin shaiɗan ne ya dawo da ita, ko sharrin kanta ne kada ya dawo da ita. To a nan dai na tambayi ɗalibai na ce to kun ga tambayar da wani ya turo, me ra'ayinku? Su kansu ɗaliban suka rabu kashi biyu. Wasu na cewa ka a dawo da ita, wannan ta nuna ba ta da halacci, wannan ba mutuniyar arziki ba ce, haba mala za ka ba shawara mai da ita, wannan ba mutuniyar arziki ba ce, kawai ya je ya nemi wata. Ya ce to ai yanzu ma da arzikin ne zai nemi wata, ita ma wataƙila arzikin za ta gani kuma ita ma ta sake faɗa wannan matsalar. Wasu ka ce a'a, ya dawo da ita tunda ta yi nadama, ta yi kuskure, ta gane ba daidai ta yi ba.
Dama matarsa ce kuma wataƙila ma da 'ya zuriya tsakaninsu, a yi haƙuri a dawo da ita. To ni kaina na rasa wanne zan ba shi shawara a ciki. To amma dai sai na yi masa dabara, na ce masa to yanzu dai ya rage naka, ka duba ka ga in dai ka tabbata cewa kuskuren ne daga shaiɗan ɗin ne, ba ka iya dawo da ita. In kuma ka tabbata cewa halinta ne haka, to kaga kai ko baka da tabbas wannan abin da ya dawo zai zauna. Domin arziki ba a hannun mutum yake ba, hannun Allah yake. Biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. So a komai a hannun Allah yake. To kaga in ka mata alƙawari cewa za a ci gaba da zama a cikin wadata, sai Allah ya ƙara jarabtarka, to kaga gudu za ta yi ta bakka. Idan kuwa wato ainihin ka bawa Allah ne al'amarin, to kaga yanzu ba yadda za a yi wato ta juya maka baya ko da Allah ya sake wato ainihin jarabtarka. To wannan shine a irin halin da ake samu na rashin halacci. Hakanan kuma an samu ita shi ma namijin da da can mace ta aure shi, ba shi da wadata, ba shi da hali. Ni na sani ma akwatin da za a kai gidansu ma ita ta yi. Saboda ta ce gidansu masu ƙarfi ne, ba za su yadda su karɓi talaka ba. Amma ita zai mata alkawari za ta yi masa akwatu mai yawa, za ta cika da kaya da kuɗinta ya kai gidansu a matsayin nasa ne. Duk abin da ba shi da ita ta sai masa, saboda ita tana da wadata. Ta yi masa ya kai gidansu domin ya kare mata mutunci a cika a ce bai da halin da zai mata kaza. Amma duk irin wannan kirkin da mutumin nan yawa matan nan da irin abin da ya mata, ƙarshe sai da ya ci mutuncinta suka ɓata. Duk irin wannan kirkin da ta yi masa, sai da aka juya juna baya. Saboda haka ana samun mata masu halasci, ana samun mata marasa halacci. Da haka kakaiwa kuɗin goro ka ce duk mata haka suke, kakkawa mazan kuɗin goro ka ce duk maza haka suke. Ana samun maza masu halasci, ana samun mata masu halacci, ana samun mata marasa halacci, ana samun maza marasa halacci. Saboda haka shi halacci wato yakan zama sifa ce mai kyau, amma ana samun ta ga kowa kuma akan rasa ta ga kowa. To da haka kenan yanzu da Annabi za mu koyi alaihi salatu wassalam, mun ga irin halaccin da ya nuna wa Nana wato ainihin Khadija, kuma da irin wannan halin nasa za mu koyi alaihi salatu wassalamu. Sannan za mu ga darasi na gaba shine bayyanar da ƙauna da soyayya. Kamar yadda na faɗa cewa Turawa sun yi fice wajen cewa matansu suna ƙaunarsu. Kuma wannan tuni ma mu a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kana ƙaunar mutum ka gaya masa kana ƙaunarsa, to balle ko matarka da dama ƙauna ce ta sa aka yi auren. Sannan abu na biyu, wato cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya taɓa wato sa ƙafarsa matarsa Hafsa ta wato taka ta hau kan raƙumi, wanda wannan shine ƙarshen wato abin da Bature ma bai taɓa ma taɓa yi ba. Ba wai buɗewa mace ƙofa ba, a'a, ka taimake ta ta hau ko ka taimake ta ta sauko, wanda Annabi alaihi salatu wasallam shi yayi. Kaga shi ma akwai shi a cikin hadisi da sauransu. Sannan zagayawa ya je ya gaisa da matansa da safe, ya gaisa da su da yamma, ya gaisa da su da daddare. Wannan ya nuna cewa Annabi alaihi salatu wasallam yana girmama mata ƙwarai da gaske, yana mutunta su, yana kimanta su, yana ba su haƙoƙinsu na zamantakewa. Sannan kuma mun ji cewa kalmar soyayya ta fito ta inni qad ruziqtu hubbaha, an mun arziki da ƙaunarta. Ko mun ga yadda Nana Aisha take cewa Annabi alaihi salatu wasallam an tambaye shi cewa wa ka fi so, ayyun nasu ahabbu ilaika, ya ce Aishatu, qultu min ar-rijali qala abuha. Wani Amr bin al-As ne je tambayi Annabi alaihi salatu wasallam, hadisin Bukhari mai lamba ta 3662 da Muslim ta 2384, wanda aka bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana irin ƙauna da soyayya ga Nana Aisha. Sai maganan sumba, wanda da mu a Bahaushe ba al'adar mu bace. A gani shin aka masa kiss ma ya dinga goge fuskarsa kenan, tunda shi bai saba ba, gani yake ma kamar malantarsa ta ruguje in malami ne, ko walicinsa ya guje in shi wali ne, ko shi shugaba ne, yana ga kamar an raina shi. To wannan kuma al'ada ta fi yaɗuwa a cikin Larabawa da Turawa. Mu a nan da runguma da kiss da waɗannan abubuwan cin abinci tare, yin wanka tare, duk ba mu saba ba. Saboda kawai tun farko ma ana ga mata a baya baya suke, maza a gaba gaba suke. Saboda haka komai aka yi sai a ga cewa ba al'adarmu ba ce. To amma kuma a musulunce wannan ba laifi ba ne. Shi ne abin da za mu karanta, wa kana yuqabbilu zawjatahu qabla khurujihi min albayt. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan sumbaci iyalansa kafin ya fita daga gida. Urwatu dan Zubair ya rawaito mana daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, cewa annan nabiyya kana qabbala ba'da nisa'ihi.
Annabi alaihi salatu wasallam ya sumbaci shashin matansa, thumma kharaja ila salati wa lam yatawadda, ya fita zuwa ga sallah ba tare da yayi alwala ba, ko ba tare da ya kurkura bakinsa ba, ko ba tare da ya wanke wato gaɓarsa ba. Qultu man hiya illa anti fadhahika, ya ce kai aiko na san ba kowa bace ke ci. Wannan Imamu Tirmidhi rawaito shi mai lamba ta 79, Abu Dauda mai lamba ta 178, Imamu Nasa'i mai lamba ta 170, Ibn Majah mai lamba ta 502, kuma yana cikin Sahihu Abi Dawud mai lamba ta 172. Wannan hadisi na cewa Annabi alaihi salatu wasallam da yuqabbilu. Kaga wannan a wani sako ne na musamman ga musulmi ma baki ɗaya na duniya. Tuna dama Annabi alaihi salatu wasalam shi annabi ne na duk duniya ga baki ɗaya, ba na wani yanki ko wata ƙasa ko wani kaza ba. Sannan sako ne zuwa ga waɗanda suke ganin wasu abubuwa a yankinsu ko al'adarsu ba a yi, sai su ɗauka kamar yin wani abinci baya ne. Yanzu limamin ku ya zo ya sumbaci matarsa, wataƙila wani ba zai bi shi sallah ba, ta zai yayi turanci ko yayi arnanci. To amma kuma ka duba a hadisi, ba limamin ku ne abin koyi ba, aiko mana limamin ku ba. Wata rana wani malami, wato sai ake ta tambaya, wani malami ne yake koyawa a harami, sai kawai mutane masu tsegumi sai aka ta tambaya wai yayi aure ko bai ba, Sheikh Muhammadu Muktar Shankiti. Kawai ɗalibai su zauna ana ta gulma, malam yana da mata ko ba shi da mata, malam yayi aure ko bai aure ba, malam ya taɓa yin aure ya saki mata ko bai taɓa yin aure ba a rayuwarsa. Ina da malam ya samu labari ya ce wai ku wa ya sa ku shiga cikin lamarina? Ba ni aka aiko muku? Na yi aure ban yi ba, na taɓa yi, na saka, da ni aka ce ku koyi? Ce aka ku koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Muktar Shankiti ba. Ba ruwanku da rayuwata, na yi ban ba, na taɓa yi, na saka lafiya Garba ni da lafiya, duk bai shafe ku ba. Ku koyi da wanda aka aiko muku shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine magana ta gaskiya. Babu wani mutum da aka ce kai koyi da shi a duk faɗin duniyar nan sai manzo Allah. Laqad kana lakum fi rasulillah, ba fi shekhi wani ko malam wani ko Alhaji wani ko Ustaz, fi rasulillah. Wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. Harka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce wajen koyi, ba da wani mutum ba. So dan kaga wani yayi kuskure ko yayi ba daidai ba, ko musulmi ne shi ko malami ne shi, ba dama ba a aiko maka shi ba. Ko ba za ka zagi addini saboda gazawar wane ko kasawar wane ko rashin kirkin wane ko rashin mutuncin wane ko rashin daidai wane ko zafin wane ko zafin kan wane, ba zai sa a zagi addininsa saboda shi ba. Addinin za a duba shi ya ce ai haka, in ya ce ai haka to shi ba abin zagi ba ne, don yayi koyi ne da addinin. In ko ba addinin ba ne ya sa, to sai a ɗauka wannan gazawarsa ce da kasawarsa da kuma rashin iyawarsa ce ta sa yayi wannan abun ba daidai ba. Saboda haka da addinin ake hukunci ba da mabiya addinin ba. To mabiya addini za su iya yin addinin daidai, za su iya yin rabi, za su iya yin cikakke, za su iya yin kwata, za su iya son zuciyarsu, za su iya yin ba daidai ba. Amma shi addinin shi za a duba, da shi ake hukunci ba da mabiyansa ba. Saboda haka mabiyansa za su iya zama masu bin sa daidai wa daida ko masu bin sa ba daidai wa daida ba. Kun ga shi yasa wannan shine abin nan ɗin wato koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga a cikin littattafan fiqh, a cikin nawaqidul wudu za a ce wal qublatu da sumba. So da ana yi, shi yasa suke kawo a cikin abin da ke warware alwala in an samu sha'awa ko makamantansu. Hakanan a cikin wato wani hadisi shi ma wanda Imam Bukhari wato mai lamba ta 1927 da Muslim mai lamba ta 1106, a rawaito shi ne shi ma daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, shi kana Nabi sa yuqabbilu wa yubashir, yuqabbil wa yubashir wa huwa sa'im. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan sumbaci iyalansa kuma yakan rungumi iyalansa alhalin yana azumi. Yace wa kana amlakakum li irbihi, amma fa shi yakan iya jure, yakan iya riƙe, yakan iya daure bukatarsa. So ku ba za ku iya yin wannan ba. Da haka mutum yana azumi sai ya taka tsantsan kamar mai kurkurar ruwa ne ko mai shaƙa ruwa a hanci, in yi wasa zai iya wucewa. To haka nan mai rungumar matarsa, mai sumbata matarsa yana azumi, abin zai iya wucewa a kai ga ɓata azumin gaba ɗaya, kamar yadda aka ce mai shaƙa ruwa ya taka tsantsan, mai kurkurar baki ya taka tsantsan. Sai mu ce kai ma kana da mace azumi ya zo ka yi taka tsantsan. Da wani abun ba maka sha'awar mata, amma a azumin sai ka ji kawai kana sha'awar ta, don je shaiɗan ya sa a karya azumi. Kuma wani abu ma mai burgewa shine wato Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana shan abu, ya sha abu a ƙwarya ko a kofi ko a kaza, sai matarsa ta ɗauka ta sa bakinta daidai bakin da ya sha, ita ma ta sha ta nan. Haka shi ma idan matarsa ta sha, shi ma kan ɗauka ya sha daidai inda matarsa ta sa baki. Ku duba wata ƙauna da wata soyayya da ku taɓa ganin samfurinta ba ko a fim ɗinku da kuke ta yi. Soyayya ta gaskiya kenan ta hadisi daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina aka samu wannan hadisin Muslim mai lamba ta 300 daga Aisha ta ce kuntu ashrabu wa ana ha'id.
Na kasance ina shan ruwa, kuma a lokacin ma jinin al'ada nake yi, ina shan ruwa ina jinin al'ada. Thumma unawilahu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan in miƙawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya fa yashrab, ya sanya bakinsa a daidai inda na sa bakina ya sha. Wa ata'arraqul araq, tace kuma nakan gwaigwayi tantakwashi, wato nakan gatsa tantakwashi, nakan ci kashi. Wa ana ha'id, summa unawilahu nabiyya sallallahu alaihi wasallama fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya, sai ba annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kashi da na gwaguya shi ma ya sa bakinsa a gurin, saboda babu kyama tsakanin masoya. Kowa da an tabbatar da lafiyarsa da sansa da ƙaunarsa, saboda babu kyama tsakanin masoyi da masoyiya, wanda wannan shine saƙon da wannan hadisi yake koyar da mu. A wata ruwayan ma wanda ta zo a cikin Imamun Nasa'i mai lamba ta 387 cewa wa kana rasula ya da'u fahu ala mawdi'il ladzi ashrabu minhu, annabi alaihi salatu ya kasance yakan sa bakinsa a guraren da na sa bakina, wa yashrabu min fadli sharabi, kuma yakan sha daga ragowar abin da na sha, wa ana ha'id, tace kuma a lokacin ina al'ada, lokacin da ya kamata ma a kyamaci mace ko a juya mata baya ko a ƙarshe ta. Suka ce wa haza fi gayati muwafaqati la hubban, wannan yana nuna irin ƙauna da soyayya. Waye wannan sharhi a cikin Mirqatul Mafatih juz'i na 2 shafi na 487 ya ce wannan shine ƙoli ƙolin ƙauna da rashin kyama da soyayya. Wannan abun kuma yake cewa wa kam yakunu li hadha al-fi'l min atharin tayyibin ala zawjati, wannan da kuke gani zai iya ba da wani gurbi mai daɗi mai daɗaɗa rai a wata ɓangaren mace. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam yada'u fahu makana fi fami Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa bakinsa inda bakin Aisha ya sa fil Ma'qil wal mashrab, ya fa'al zalika wa hiya ha'idun izhara lil mawaddati wal mahabbati, domin nuna ƙauna da nuna soyayya da nuna wato cewa ana tare. Wannan abin gaya ne, ƙoli ƙoli ne ga masu iyali da suke ta samun matsaloli a cikin gidajensu. Waɗannan ƙananan abubuwa da ake renawa a rene su saboda zama ne na yau da gobe, zama ne na shekaru. In aka yi ta abu ɗaya a gajiya za a yi. An shekara 20 ana ta abu ɗaya. Ita ma ta san abin da za ka kenan, kai ma ka sa ba wani sabon style, babu wani sabon wato samfuri na wata ƙauna ko soyayya ko wani abu da ka fito da shi sabo. Kullum sai dai a maka tuwo, a kawo maka fura, a kawo maka ruwa, a gaishe ka, shikenan har ka saba mai ta saba al'ada, amma an daina jin daɗin wannan ya salance ma, ya daina zaƙi, ya daina bauri, ya koma salam gaba ɗaya, rayuwa ta zama salam. Kawai shikenan ka ga zaman ana yin sa ne kawai kamar da ba yadda za a yi ne, ba yadda za ta yi da kai, ka zama mata ƙarfan kafa, kai ma ba yadda za ka ta zama maka ƙarfan kafa. Sai ka tana cewa zaman ƴaƴana nake, shi ma yana cewa ita yana cewa wallahi dan ƴaƴanta nake riƙe da ita, zaka yanzu albarkacin ƴaƴa, idan ƴaƴan sun tafi kuma fa, ya ce wallahi tausaya mata nake saboda kawai mutuncin iyayenta. In aka aurar da ƴaƴan, ko kuma shi ma yana tsoron kada ƴaƴan, tun yanzu ta kafa bataliya, ta kafa runduna, kada ta zo a shiga yaƙi kuma ta janye bataliyar su taimaka a ɓangaren ta a samu aman wuta da juyin mulki. Saboda haka sai kaga dole a haƙura a tafi a haka. Wannan abun shine wato abin da wato wannan hadisi ko wannan ɓangare na shashi yake koyar da mu game da rayuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Haka nan ko abin mamaki shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi amfani da aswaki guda wanda matarsa ta goge bakinsa shi ma ya goge da shi. Wanda kaga wannan mu yanzu kowanne brush ɗinsa daban. Saboda turiya duk ya tsorata mu, da moɗa ɗaya a gida muke shan ruwa da duka gidan. Na san unguwar da moɗa ɗaya ce ma unguwar. Nan muke fita ba to ba zaman lafiya, ba wani cututtuka, ba wani wanda ya je wani sabo aka turo mana wani bala'i. Saboda haka haka ake shan ruwa duk unguwar, randa unguwar muke zuwa mu cika ka sha ka abin nan ludayi guda. Na sha shan fura mu takwas a ƙwarya guda, a kwanon sha guda. Mun sha shan kunu, ka karɓa ka sha, ka ba wani shi ma ya sha, shi ma ya sha. Ko a yi amfani da ludayi guda. Yanzu an daina ludayi guda, an daina moɗa guda. Ko yaran su a tsakaninsu yanzu cin abinci guri guda ma yanzu an daina, sai dai ko a ce ya zuba nasa ya tafi gefe. Duk waɗannan abubuwan yanzu an rushe su saboda ƙyama ta shiga tsakanin juna. Kowa yana ga cewa kada wani ya je ɗauko wani ciwo ya saka maka. Ba wanda ya yarda da kowa. Ka yarda da bakinsa ba, ka yarda da hannunsa ba, ka yarda da tsaftarsa ba, ka yarda da addininsa ba, ka yarda da yanayinsa ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan yanzu sun ruguje. Waɗanda da a gida sai a ce a haɗa a ci ya fi albarka. A haɗa yara su ci abinci tare, ko a wanke hannu a saka a yi bismillah a ci tare. A ci tare.
A gani, a ɗauko ludayi a saka a cikin kunu ko a cikin koko ko a cikin fura, ka sha, ka ba mutum shi ma ya ɗauka ya sha. Yaushe rabanka da ka ga mutane da ludayi guda suna shan ruwa? Moɗa guda za a ɗaura a kan randa, kowa yanzu da ita yake sha. Yanzu yaushe rabanka da ka ga mutane suna shan ruwa da moɗa guda? Duk waɗannan abubuwan yanzu sun tafi. Tayewa kuma ba wani ci gaba ba ne, ba wani ilimi ne za a ce wai da ƙazanta ake ko za ake tsafta ba, ba wani bambanci tsakani. Kawai rashin yarda da juna ne da kuma rashin kula da lamuran addini. Inda addini ya ce ka wanke hannunka, da ka farka ka wanke hannunka. Kuma a kowace sallah in an fi so ka sake alwala ko da kana da ita. Kuma za ka wanke hannunka aƙalla sau uku ko sau biyu ko sau ɗaya. Kaga aƙalla mutum zai wanke hannunsa sau 30 a kullum. Idan ka yi kowace alwala za ka wanke sau uku. Kuma in ka zo sake wanke dogon hannu za ka sake haɗa ka wanke sau uku. Kaga kowane ya samu uku uku, a kowace alwala ana samun wanke hannu sau shida, shida sau biyar. Sannan kuma gashi an ce da ka farka ka wanke hannunka sau uku. In za ka kwanta shi ma ka wanke hannunka, saboda in ka ci wani abu mai romo ko mai ragadada ko mai ɓeraye za su iya zuwa su zo su gwagwaye hannunka. Kuma an sha samun mutum ya farka ya ga cewa an cinye masa rabin ɗan yatsa, saboda ya je ya saka shi a cikin romo ko ragadada ko tsire ko balangu ko wani abu, ɓera kuma ya zo yana gwagwaya yana busawa, yana gwagwaya yana busawa. Ba za ka ji zafin ba sai ka farka ka ga cewa duk an cinye maka ɗan yatsa. To shine Nana Aisha take gaya mana a wannan hadisi wanda wato Imam Bukhari ya toshi mai lamba ta 1438, yadda kissar take. Tace inna min ni'amillahi alayya, daga cikin ni'imomin da Allah ya mun, ji Nana Aisha, Allah ya yi min ni'ima. To daga cikin ni'imomin da Allah ya mun, an Rasulullah za tofiya fi baiti. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗaki da Allah ya ɗauki ransa. Wannan ni'ima ce, ɗakuna tara ne, hujurat. Amma Allah sai ya kawo na manzon Allah ɗakin Nana Aisha ya ɗauki ransa. Tace wannan ni'ima ce babba. Tace kuma wa fi yaumi, sannan kuma a lissafin a kwanana ne, ranar kwanana ne, ni nake da kwanan ranar. Wa anna la jama'a baina riqi wa riqihi inda mauti, sannan Allah ya haɗa tsakanin yawun bakina da yawun bakinsa a lokacin wafatinsa, yawun bakina da nasa ya haɗu. To wannan ne sai mun ka nemi ƙarin bayani, ya aka yi yawun bakinki da nasa ya haɗu ya Nana Aishatu? Tace da khala alayya Abdurrahman wa biyadihi siwaku. Tace dan uwana Abdurrahman shaƙiƙinta ne, wasu ɗaya ubansu ɗaya, shi ma ɗan Sayyidina Abubakar ne, kuma babarsu ɗaya Ummu Ruman da wato Nana Aisha. Tace ya shigo yana yin aswaki, wa ana musnidatun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tace ina jingine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fara'aituhu yanzuru ilayhi, sai na ga yana kallon aswakin. Manzon Allah ya tsira ma aswakin nan ido yana kallo. Wa arafta annahu yuhibbu siwaka, sai na gane manzon Allah alaihi salatu yana son yayi aswaki. Fa qultu akhuzuhu lak, in karɓo maka aswakin. Fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai ya nuni da kansa ya girgiza kai, alamar yana so a kawo masa zai kenan. Fatanawaltuhu, tace sai na karɓo aswakin, fashtadda alaihi, sai ya zama yayi tauri, aswakin yayi tauri. Fa qultu a ulayyinahu lak, tace in wato dandaka maka shi, ma'ana in taune maka shi. Fa ashara bi ra'sihi an na'am, tace eh. Fa faqa damtuhu, tace sai na kama na tattauna shi. Summa mazaktuhu, sannan na tattaune shi, na gaggatsa shi, na tattaune shi. Fa ataituhu Rasulullah, sai na miƙa manzon Allah. Fastanna bihi ai istaka bihi, sai aswaki da wannan wato aswaki da Abdurrahman dan Abubakar ya shigo da shi. Wa huwa mustanadun ila sadari, tace lokacin mustanadun na jingina shi wato ila sadari, zuwa ga kirjina. Allahu akbar. Haka na Aisha tana wato jin daɗin wannan, tana alfahari da wannan, tana takama da wannan, tana farin ciki da wannan. Hadisin Bukhari mai lamba ta 1438, tana farin ciki da wannan wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinya a ɗakinta, Allah ya karɓi ransa a ɗakinta, kuma aka binne shi wato a cikin ɗakin Nana Aisha. Wanda wannan duka yana nuna mana yadda ya kamata mu koyi darussa daga wannan hadisi. Daga ciki shine idan mutum ba shi da lafiya, waɗanda ake son su yi jinyarsa, su kula da rashin lafiyarsa, su ne iyalansa. Su ya kamata a ce suna kusa, su ya kamata su yi jinyarsa, domin wasu abubuwan na larura iyalanka ne ya kamata su fi sani, musamman mata. Shi yasa ake so mutum lalle ya aure kafin ya mutu.
Saboda in bayi da lafiya zama matarsa za ta jinya. In ba haka ba sai dai a kai ka wajen wata nas, a samu wata ungo za a haɗa ka da ita nas ta je ta jinya ka a can. Ka gani ta tsira ma allura. Ka ga matarka ku sai ba komai. Saboda haka wannan aure yana da muhimmanci. Kun ga wannan ya nuna mana. Sannan jinya, kowa zai iya jinya kowa, miji ya jinya mata, mace ta jinya mijinta. Sannan ya nuna mana yadda ake son ya zama shi majinyaci, ko da akwai fulo da za a jingine shi, inda akwai kusa, mace ta jingine mijinta a jikinta, ko mutum ya jingina matarsa a jikinsa, wannan zai ƙara farin ciki da ƙauna da soyayya wanda ba ma iya haka. Sannan kuma wato idan ya buƙaci asuwaki, yin asuwaki ga mara lafiya yana da muhimmanci saboda kada bakinsa ya dinga wari ko abin da ya kama da haka. Da kuma sun ya buƙaci asuwakin, ko irin wanda ake da itace ne, ko irin wanda ake yi da brush ne, to a nemo masa mai laushi, ba wanda zai ji masa rauni ko kuma zai wahala gogawa ba. Sannan Aisha ta ce da ya tauri sai na tattauna shi, na gaggatsa shi, na wato da tsarkake shi, na kuma bashi ya asuwaki da shi lokacin yana jingine a jikin wato ƙirjina. To wannan shi ma wato wani darasi ne babba na kusanci tsakanin mutum da iyalinsa, wanda kuma muna ga wannan shine darasinmu. Saboda haka wannan saƙo ne ga mata da maza cewa aure abu ne na doguwar tafiya, kuma ana so ya ɗore tun daga nan duniya har zuwa lahira. Wallazina amanu wattaba'arhum zurriyyatuhum alhaqna bihim zurriyyatahum wa ma alatna alaihim min shay kullu imrin bima kasaba rahin. Duk wanda yake da iyalai kuma sai zama iyalan nasa sun bi shi a nan duniya, kun zauna lafiya da matarka cikin mutunci da girmamawa, to ko a lahira ma haka za ku haɗu, haka kuma za ku ci gaba da zama cikin mutunci da girmamawa.
Power on.
Saboda haka za mu buɗe layi ɗan mintunan da ya rage mana, mu saurari waɗanda za su shigo domin waɗanda suka saurari wannan darasi tsakanin masu iyali su gaya mana yadda za mu iya juya rayuwarmu ta ɗora kan wannan tarihi da wannan darasi da muka koya daga rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda yake zama da iyalinsa, yadda za mu shigar da wannan. Na gaya muku idan aka ce Manzon Allah ya yi abu, to wani abun ba abin ƙyama ba ne, abin soyayya ne, abin so ne a yi irin abin da Manzon Allah alaihi salatu wasallam ya yi.
Connected.
To mun samu wanda ya shigo sai mu ba shi dama ya gabatar da ko tambaya ko ƙarin bayani ko abin da ya kama da haka. Kuma muna fata Allah ya sa albarka a cikin lamarin, Allah ya tsare mana abin ƙi, Allah ya shiga lamarinmu, Allah kuma ya karɓa mana. Allah ya sa mu gyara kuma mu su koyi da yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato ainihin zo da su, ba tare da kasa gona da iri ko wuce gona da iri ba, ko abin da yake ƙasa da haka ko sama da haka. Akwai wani Falalu Hausa ya ce masha Allah, fatan alheri. Yahaya Sabi ya ce masha Allah. Nihad Abdullah ya ce Allahu Akbar. Usman Hassan ya ce jazakallahu khairan. Abubakar Hamdallah ya ce jazakallahu khairan. Sannan kuma Abdallah bin Abdallah ya ce ya salati ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don jin daɗi akan yadda muke fito da yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu. Mu dama shine abin koyin mu. Duk wani mutum ka ga mun bi shi, to albarkacin Manzon Allah ya bi shi ma muka bi shi. So idan baka bin Manzon Allah ba za mu bi ka ba, ba ruwanmu da kai. An je lahira kai ba za a tambaye mu kai ba, kuma ba za a tambaye mu kai ba. Ba za a tambaye ka mu ba, ba za a tambaye mu kai. Za a tambaye ka kanka ne kawai. Amma mu za a tambaye mu game da Annabi, za a tambaye Annabi game da mu. Ka kawo, shikenan ya fita. Ya kawo muku, mu kuma sai mu bayani. In ya kawo mana mun karɓa mun bi, to mun fita. In ba mu bi ba, to sai kuma bayani ya canza. Sannan akwai Bulaki Abba ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shi ma muna godiya, Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Allah kuma ya taimake mu ya rufa mana asiri duniya da lahira. Alo? To layin da aka bugo ya katse. Akwai Abdulaziz Isa ya ce barakallahu lakum malam. To kai ma Allah ya mana albarka mu da kai baki ɗaya. Addu'a ce kai mana ta neman albarka. Kuma muna mayan maka da addu'a cewa Allah ya mana albarka mu da kai baki ɗaya, shiga lamarin mu baki ɗaya. Ka amanta dai taken shirin namu tun wancan lokaci shine koyi da Annabi ne mafita, alayhi salatu wassalam. Wanda mun ce dama za mu fara daga cikin gida, wanda yawan matsalolin da ake samu a cikin gidan ne ya sa muka canza topic ɗin zuwa haka.
Domin mu ɗin masoya manzon Allah, mabiya manzon Allah, mu gaya manzon Allah ya da iyalansa, wanda haka ya kamata mu yi kawai, ba wani kame kame. Kawai mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu sassauto, su ma mata su sassauto. Kuma bin sunna bai sa a rena ka. Dan wani yana ga cewa in ya fiye bin sunna matarsa kuma zai ga akwai sassauci da yawa, akwai ƙara dai ci gaba da murza gashin baki, yana ga zai fi ban tsoro. Saboda haka ita ma mata sai ta ci gaba da murza ita kuma ɗan kwalinta, in ya so a ci gaba da bugawa. Abdulaziz Isa ya ce, amin malam, ina yawan jin shirinka. To Allah ya sa ka yi amfani da shi ya amfane mu. Real Isa Aliyu ya ce kuma Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani malam. To muna godiya. Wannan duk muna karantuwa ne daga waɗanda suke bin mu live a cikin Facebook kuma suke yin ta'aliki akan abin da suka gani. To masu bugo waya dai su ne ba mu zo kansu ba yanzu. Layin mu dai yana nan a buɗe. Yau mun fara shiri da wuri ba, mun ɗan makara da minti 15. Shi yasa wasu wataƙila ba su san ko ma za a yi shirin ko ba za a yi ba. Amma dai alhamdulillahi, mun samu mun iya farawa bayan minti 15 da lokacin da shirin ya fara. Kada dai a manta cewa wannan shiri namu sunansa Addini da Rayuwa. Kuma yau mun tattauna.